Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke jin turka-turka tsakanin Pretty da Yusuf, inda take tabbatar masa da ya kira uban gidan shi ya tambaye shi. Dariya Yusuf yayi ya ce, "Why will I do that? Ke ni fa dan bariki ne kamar yadda kike yar bariki, saboda haka babu wata a yaudara da zaki kawo min ba tare da na gane ki ba. Ya na yarda kina da ciki, sai me can ta matse miki? Uban gidana kuma da kike faɗa, idan kina tunanin zai girgiza ni ne, to ki sani kin yi a banza. Ki fice ki bar min gidana tun kafin na miki dukan tsiya wallahi." Sauke kanta ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, "Yusuf, ka fara ɓata min rai, kuma ba a son mai ciki da ɓacin rai. Ko dai ka kira shi a wayar ka yi magana ta fahimta, ko kuma na kira shi a wayata na faɗa mishi ƙarya da gaskiya." Yusuf dai bai gama amincewa da Pretty, sai dai yana tsoron maganar ta zamo gaskiya ya shiga matsala. Wayarsa ya ciro ta karanto mishi nambar, ga mamaki sai ya ga sunan mai gidansa ya fito. Bai kira ba, ya maida wayarsa aljihu ya fice da ya barta a tsaye. Tunani ne fal zuciyar shi da kuma tsoro, domin ya san halin mai gidan nasa. A yanzu ma banda ƙazamin kuɗaɗen da Yusuf ke kawo mishi, da tuni ya sallame shi, domin baya son ɗabi'ar Yusuf ta neman mata. Duk wani tunaninsa ya kulle, haka ya koma gida. Yana shiga kai tsaye ya nufi ɗakinsa yayin da Pretty ta bi shi a baya. Bai kula ta ba, ya cire kayansa ya faɗa toilet. Yana shiga ya tuna da wayarsa da ke aljihunsa. Gabansa ne ya faɗi ganin Aisha da wayar a hannu. "Hello Yusuf." A hankali Pretty ta furta, "Ya Ibrahim, ba shi bane, ni ce. Aisha ce, sister ɗinka." "Aisha, me kike yi a Lagos? Me kike yi da wayar Yusuf?" Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, "Ya Ibrahim shine ya ɗauko ni tun daga Kaduna ya kawo ni Lagos. Fitar da na yi daga gida ban fita da niyyar bariki ba, duk da anti ta kore ni, na yi niyyar zuwa gidan wasu a cikin family, amma baba ya ce duk wanda na kira a dangi sai ya tsine min. Shine Yusuf ya ɗauko ni ya kawo ni Lagos, ya ce zai taimaka min." Kuka ne ya sake ƙwace mata. Yusuf ya kusa sakin fitsari a tsaye saboda azabar tsoro. Lalle yau ya yarda da aka ce mata sun fi makirci. Tabbas duk barikinsa bai isa ya nuna wa Firiti ba, domin ta gama naɗe shi da jijiyoyin jikinsa. Magana Ibrahim ya fara, Firiti ta katse shi ta ce, "Yaya, ban san a karuwanci zai saka ni ba, da ban biyo shi ba. Ya ce yana da gida, matarsa za ta taimaka min. Ashe makaryaci ne, ya je ya ajiye ni a wani gida yana lalata ni har sai da na samu ciki." Kuka wiwi take, sai ka ɗauka maganarta da ta faɗa gaskiya ce. Daga yanayin numfashin da Ibrahim yake saukewa zaka san ransa ya gama ɓaci. Muryarsa na rawa ya ce, "Me yasa kika bi shi Aisha? Me yasa? Kin san a Lagos nake aiki, me yasa baki neme ni ba? Me yasa kika sake lalata rayuwarki Aisha?" Cikin kuka Pretty ta ce, "Yaya, kai ma fa gudu na kai a wancan lokacin, kuma ka sani ba ni da waya a lokacin da na baro gida, ban san yadda zan neme ka ba, sai da na ga hotonka a wayarsa na san kai ne uban gidansa. Yaya, bana so na sake wulaƙanta, ka taimaka min." "Aisha, duk abin da kike zan yi miki, amma ina so ki rabu da Yusuf ki koma gida, shine taimakon da zan yi miki Aisha." Cikin kuka ta ce, "Yayi, na koma gida na zauna a wurin wa? Ba ni da kowa a Kaduna sai kai, kuma kai ma kana Lagos. Yaya, gidan baba kake so na koma su sake azabtar da ni? Tunda na rasa iyayena biyu, babu abin da zai mai da ni Kaduna. Ni dai ka bar ni a nan, so nake na auri Yusuf. Yaya, shine ya lalata min rayuwa a karo na biyu bayan tasi'u, kuma har ciki ya shigo, so kake na dinka yawo da cikin shege? Tunda cikinsa ne yaya, ka saka shi ya aure ni." Numfashi Ibrahim ya sauke ya ce, "Yanzu kina ina?" "Ina gidansa ne, na faɗa mishi babu inda za ni sai na haihu. Shine ya saida wancan gidan da ya ajiye ni ya saka suka kore ni. Yanzu haka ina gidan matarsa, na faɗa mishi zan zauna har sai na haihu. Ba shi wayar." Hannun Yusuf yana rawa ya karɓi wayar, yana karɓa ya fara rantsuwa, "Wallahi tallahi sa, ƙarya take, a Lagos na haɗu da ita, ni ban ma taɓa zuwa Kaduna ba." Daka mishi tsawa Ibrahim yayi wadda sai da ya razana, sannan Ibrahim ya ce, "Ka isa ka lalata min kanwa ka zo kana min wani banzan excuse naka? To ina mai sanar maka ka tattaro duk kuɗaɗe na ka bani su, daga yau kar na sake ganin kafarka a shagona, na kore ka." "Sa, dan Allah, Allah ka saurare ni sa." Katse wayar Ibrahim yayi. Yusuf ya yadda wayar yana dafe kansa. Babban tashin hankalinsa shine kuɗin da mai gidansa ya buƙata, domin ya bi ta kan kuɗin fiye da kima. Ya kashe wa Munira kuɗaɗe a kayan barka da suna da aka yi, sannan Pretty ya saya mata mota, banda ma kuɗaɗen da take tambayar. Banda Pretty ya kashe wa mata da dama kuɗi wanda iyakar lissafin sun haura miliyan 5. Ta ina zai samo su? Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ya kalli Pretty ya ce, "Kin cuce ni, Allah ya isa, ki tashi ki fitar min daga gida." Murmushi ta yi ta ce, "Idan har baka karɓe ni a matsayin uwar ɗanka ba, Kaɗan ma ka gani, ina da masaniyar ka ci kuɗin yayana masu yawa wanda ba lallai ka iya biyan su ba. Ka san halin yayana, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kai ka kurkuku, ni kuma ba zan so a ɗaure uban ɗana ba. Cikin biyu dole ka zaɓi ɗaya, ko ka zauna da ni na saka yayana ya maida maka aikinka, ko kuma ka kore ni na bashi evidence na kuɗaɗen da ka cinye mishi. Kuma ka sani ko ka kore ni wallahi tallahi sai na koma gaban mahaifiyarka na haihu a can, saboda haka abin da ka zaɓa shine mafitarka. Duba Yusuf yayi ga dole gwara ya amshi Firita ya lallaɓa ta ta bar masa gida, amma tabbas ta tafi ya san za ta iya zuwa gaban hajiyarsa domin a makircin da ta kulla a yau babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Na amince zan riƙe ki Firiti. Dariya ta yi ta kwanta tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta tada kai da hannunsa, sannan ta ce ka yi kyan kai, amma ka sani wallahi ka yi barazanar zuban min da ciki sai dai ka ganni a gaban mahaifiyarka, kuma sai na yi sanadiyyar iyacewarka har ƙarshen rayuwarka. Cije baki yayi ba shi da damar magana, ta ɗauki wayarta ta kira Ibrahim, yana ɗagawa ta sauke murya ta ce yaya na ji hukuncin da ka yanke, eh Aisha zan zo na ɗauke ki, ki zauna da ni kawai. Girgiza kai ta yi tana kukan ƙarya ta ce ba zan iya ba, ba zan zauna da matarka a wannan yanayin ba yaya Ibrahim, ina gudun magana, ka yi min alfarma ka bar ni a wurin Yusuf har na haihu sai a ɗaura mana aure. Ibrahim ya jima bai amsa mata ba sannan ya ce okay to shikenan ya Ibrahim, amma kuma ka kore shi ya idan bai da kuɗi ta ina zai iya kula da ni, ka maida shi aikinsa don Allah yaya. Wata dariya Ibrahim yayi ya ce Firiti idan wannan abin ya zamo yaudara kika yi wallahi ba za ki ji daɗi ba. Cije baki ta yi ta ce wallahi yaya ba yaudara ba ce, zan turo maka hoton cikin da na yi kuma tabbas na Yusuf ne, ka bar shi ya ci gaba da aikinsa, ni zan zauna da shi har na haihu sannan a yi mana aure domin ba na so na haifi ɗan zai taso a shege. Amsa mata yayi da oke sannan ya ce ki faɗa mishi ya shigo aiki gobe za mu yi lissafi. Bayan sun gama wayar ka gani na faɗa maka babu wata wahala, yanzu sai mu zauna mu yi shawara da kai akan abin da ya kamata. Za ka ci gaba da kula da ni a ƙarƙashin har lokacin da zan haihu, idan na haihu sai na tafi na barka ka ci rayuwarka yadda kake so. Cewa Yusuf yayi ya ce amma Pretty sorry Aisha, kin san ina da mata kuma babu macen da za ta zauna da karuwar mijinta a gida ɗaya. Wani kallo ta watsa mishi ta ce kar ka sake kira na karuwa, ka ce matar da kake ɗauke da ɗanka ko ‘yarka Yusuf. Wannan ba damuwa ta bace, you have to take care of that. Ni dai na gama faɗa maka sharaɗina. A ƙasa Yusuf ya baje ya zuba tagumi yana tunanin tsautsayin da ya sanya shi ɗauko wa kansa wannan masifar. Washe gari Yusuf yana zuwa aka fara lissafin shagunan da yake riƙe da su domin su ne manya. Tun da aka fara lissafi yake haɗa gumi saboda rashin gaskiya. Runto ya dinka yi akan kuɗin kayan da yawan waɗanda aka saya, sai dai duk da runton da ya yi an nemi 1,600,000 an rasa. Ibrahim bai tanka mishi ba har aka gama lissafin ƙananan shagunan, babu wanda aka samu matsalar batun kuɗi, masu yawa waɗanda aka samu kowa ya ba da gamsassun bayanai. Har ɗaya hannu Ibrahim ya sallami raguwar mutanen sannan ya ce da Yusuf ka faɗa min gaskiyar inda aka kai min kuɗina. Cikin sauri Yusuf ya zube a ƙasa ya ce don Allah sa a yi min afuwa, wallahi zan dawo da su. Matata ce ta haihu. Hannu Ibrahim ya ɗaga mishi ya ce matarka ta haihu shine bayan albashin ya cire ₦4 miliyan a kuɗin kamfani ka yi amfanin suna da su? Kaga kar ka maida ni shashasha mana, na san duk abin da kake yi, duk neman da zaka haɗa da neman mata ba zai taɓa albarka ba. Na amince da kai, na kawo ka Lagos ne saboda kulawar da ka yi min shaguna na na Kano da ribar da kake kawo mu. Dalilai biyu za su saka na maka lamuni: na farko jajircewar da ka yi a baya akan kamfaninmu, na biyu saboda Aisha ƙanwata. Ba zan kore ka ba amma zan dinka cirar kuɗina a albashinka har sai ka gama biya. Daga yau 30% na albashinka za ka dinka ɗauka, raguwar za a biya kuɗin da ka salwantar. Amma ka sani idan ka wulaƙanta ƙanwata na rantse da wanda ya busa min numfashi sai na wulaƙanta ka, sai na danƙa ka a hannun hukuma da evidence na ƙwayoyin da kake shigowa da su da waɗanda kake saka hannu ana fita da su. Ka kula min da Aisha domin rayuwarka tana hannunta. Complain ɗaya ta kawo min a kanka sai na tabbatar da baka sake numfashi cikin nutsuwa ba a doron ƙasa. Gaba ɗaya Yusuf ji yayi duniyarsa tana neman tsayawa cak saboda bala'in da ya jefa kansa a ciki. Duk da baya cikakken hankalinsa, hakan bai hana shi aiki tuƙuru ba domin a yau uban gidansa a babban shagon da yake hannun Yusuf ya zauna, duk wani motsi na Yusuf yana kan idonsa. Wani azababban ciwon kai yake ji a lokacin da suke tashi a aiki, ga damuwa da tashin hankalin da suka mishi yawa.
Store ɗinsu na baya ya nufa, ya ɗauki ɗaya daga cikin ƙwayoyin da suke saidawa na maye ya saka a aljihunsa. Yana tsaye kiran Pretty ya shigo wayarsa, danne wayar yayi ya ja tsaki ya maida ta aljihu. Sai dai tunawa da yayi da kashedin Ibrahim ne ya sanya shi ɗauko wayar ya kira ta. Cikin shagwaɓa ta amsa ta ce, "Abban Mubin na ce ba, dan Allah idan ka ga fatan wake mai alayyahu da manja ka taho min da shi, Mubin yana so." Amsawa yayi a ciki da to, sannan ya katse kira. Haka ba dan ransa na so ba ya dinka yawon neman fatan wake, da ƙyar ya samu aka zuba mishi a take away ya tafi ya kai wa Aisha. Yana shiga ya same ta ɗaiɗai a falo tana kallon TV, rigar bacci ce a jikinta sharara, komai na jikinta a bayyane yake. Nufarta Yusuf yayi yana ƙudurin a yau sai ya raba ta da cikin nan komai rintsi. Da murmushi ya miƙa mata pak ɗin, sannan ya zauna a gefenta ya ɗaura hannunsa kan boobs nata. Bata kalle shi ba ta buɗe ledar yayin da ya fara kisan kumatunta yana sake danna hannunsa a cikin rigarta. Nan ta zage yana taɓa ta, ta make hannunsa tare da cire shi daga cikin rigarta tamkar mayunwaci ya ce, "Please mana, just today." Tsaki ta ja ta kifa mishi fatan waken akan wandonsa, wani ƙara ya yi wanda waken da zafinsa ya tashi yana ƙoƙarin cire wandonsa. Tsaki ta ja ta ce, "Aikin banza da na wofi, me wannan ka kawo min sai ka ce amai? An faɗa maka almajira ce ni da za sayo min abincin a wulaƙance? Kuma last warning, kar hannunka ya sake gangancin sauka a jikina ko kuma wallahi ranka yi mummunan ɓaci, banza mahaukaci kawai." Ɗakin Hajara a da ta shige ta rufe ƙofarta, sannan ta kwanta tana mai da numfashi. Lallai Yusuf bai santa ba ne. A yanzu ta fara gasa mishi aya a hannu, da bakinsa ya ce mata ya zubar da cikin matarsa ta wannan hanyar, sannan ita da take a karuwa za ta amince mishi? Duk yadda za ta yi ta haife cikin nan lafiya sai ta yi, kuma sai ta tabbatar da ta mallaki Yusuf ta kowace hanya. Idan ya san wata bai san wata ba. Yusuf kuwa cikin ɓacin rai ya nufi toilet ya wanke jikinsa. Tunawa yayi da ƙwayar da ya ɗauko, ya ciro ta cike da tsananin ɓacin rai ya sanya ta a bakinsa ba tare da ya damu ya kora da ruwa ba, domin ya san ta fi aiki idan babu ruwa. Wannan shine karo na farko da ya yi amfani da ƙwayar saka maye, hakan ya sanya shi cikin minti 15 ta fara mishi aiki. Ko sallah bai yi ba ya kife akan gadonsa ya fara bacci. Kwana 5 tsakanin Yusuf ya nemi alfarma a wurin Ibrahim ya ce zai je gida. Saɓanin a baya da Ibrahim ya sakar mishi ragamar komai, a yanzu Ibrahim ya ƙwace wannan kambun, sai dai ya kauda idanunsa daga kan miyagun ƙwayoyin da Yusuf ke fitarwa domin suna cikin abubuwan da ke kawo masa kuɗaɗe sosai. Kuma Yusuf ya iya harka, ba wanda zai taɓa sanin ƙwaya aka fitar. Gidan Hajiya ya sauka kamar kowane lokaci, gaisawa suka yi, Hajiya ta ɗauke mishi kai saboda irin halayen da yake nunawa. Kasa kunne ta yi domin ta ji ya sake maganar aure, ta ji ya yi shiru. Kallonsa ta yi ta me ya kawo ka? Sun kuyar da kai yayi ya ce, "Hajiya, ganin ku kawai na zo yi da kuma duba Munira." Idanuwansa ta kalla ta ce, "Akwai abin da kake ɓoye min, auren ka je ka yi ba tare da na sani ba ko?" Cikin sauri da alamu na rashin gaskiya ya ce, "Wallahi Hajiya ba aure na yi ba, ki tambaya ma ki ji. Wai yaushe ita Muniran za ta dawo ne?" Ba tare da Hajiya ta kalle shi ba ta ce, "Ni za ka tambaya?" Kame bakinsa ya yi sannan ya tashi ya ce, "An jima zan je na duba ta, tana asibiti ko gida." Tashi Hajiya ta yi ta kai mishi mari wanda ya sanya shi dafe kuncinsa a firgice. Kallon ta yayi yana mamakin dalilinta na marinsa. Ta ce, "Mutumin banza, mutumin wofi, wallahi Yusuf banda ina gudun yi maka baki ka lalace da na barka da duniya. Ni zaka zo kana tambaya akan matarka bayan cikin da ka lankaya mata shine zaka zo babu kunya kana tambaya ta tana gida ko asibiti? Idan baka kira ta ba zaka kira ƴan uwanta ko mahaifiyarta ba. Fice ka bani wuri daga can ka koma, bana son sake ganin ka. Ka ci darajar mahaifiyarta, da tabbas a yau sai na sa ka sakar musu ya ta huta da takaicinka." Ɗaki Hajiya ta shige ta bar shi a wurin, ya fita ya nufi gidan su Munira yana sake sake a zuciyarsa. Gidansu ya fara zuwa ya samu baba ya fito zai shiga mota tare da Hidaya, har ƙasa ya durƙusa ya gaida baba. Hidaya kuwa ko kallo bai ishe ta ba, sai a yanzu baba ya san lalurar da ke tattare da Hidaya. Bai ce da mama komai ba, ya ce Hidaya ta fito su je asibiti ya duba ‘yarsa. "Me kake yi a nan kuma bayan tana can asibiti?" So sake ya Yusuf yayi ya ce, "Oh, na zo ne na ga ko akwai wanda zai je mu tafi tare." "Ka tafi kai kaɗai, babu wanda zai bi ka," Hidaya ta furta tana galla mishi harara. Riƙo hannun baba ta yi cikin shagwaba ta ce, "Baba, mu je kaga anti ta kira ni a waya, mai bi kayan da suke buƙata take so a kai musu." Baba bai sake bi ta kan Yusuf ba, ya shiga mota ya tuka yana yi wa Hidaya tambayoyi. Kakkaucewa take yi kan tambayoyin da yake mata har suka Suka isa asibitin, Hidaya na shiga ta ga Arifa na kuka a hannun anti tana jijjiga ta, yayin da Munira ita ma ke kuka kan gadonta. Dokta ne a gefen su yana ƙoƙarin shawo kanta, sai dai tamkar yana sake kunna ta ne. Zama Hidaya ta yi a gefenta ta dafa kafaɗarta cike da damuwa ta ce, "Wai Twini, dan na tafi shine kike kuka? To ai gani na dawo, ya isa." Ta ƙare magana tana kwantar da kan Munira a kafaɗarta. Ƙwalla ce ta taho wa Hidaya ta ce, "Twini, zaki saka ni kuka, dan Allah ki daina, kin ji?" Share hawaye Munira ta yi tana maida kukanta duk da hawayen da zuba ta ce, "Na daina Hidaya, kar ki kuka dan Allah." Ta kallon su likitan yayi tare da murmushi ya ce, "Bar na je, an jima ki zo ki same ni Hidaya." Kan Munira na kafaɗar Hidaya ta ce, "Twini, ba zan warke ba, ba zan iya baiwa Arifa kulawar da take buƙata ba." Zama anti ta yi, Hidaya ta kalle ta, zuwa yanzu Arifa ta fara sassauta kukanta. A hankali Hidaya ta ce, "Abin da aka saba ne dai ko anti?" Cikin gajiya anti ta ce, "Wallahi gani na yi ba a taho da madararta ba, shi yasa na ce ta bata nono. To wai ta riƙe ta ta ga ta kusa faɗuwa, shine hankalinta duk ya tashi, sai da na kira likita." Kallon Munira Hidaya ta yi da har wannan lokacin hannunta na rawa. A ɗan bayanin da likita ya musu da kuma wanda ta yi browsing a hanya, Munira ta samu mental breakdown ne wanda masu depression ke samu. Gashi likita ya ce idan ana yawan samun sa a depression ɗin zai iya progressing ya zama psychotic depression wanda yake zuwa da alamun hauka sosai. Kama hannun Munira ta yi da har yanzu ba ta ɗauke kanta daga kafaɗarta ba. Muryar Munira na rawa ta ce, "Wallahi Allah Hidaya, ba ina sane na yi ƙoƙarin kada ita ba, duk da a baya na ce ina jin kamar na kashe ta. Hidaya, ba zan kashe Arifa ba da hannuna ba, ni na haife ta, ina son ta ko." Ta ƙare maganar ƙwalla na zubowa daga idanta. "Na san kina son ta, amma kin ga yanzu kin yi mata laifi, gashi sai kuka take kuma tana jin yunwa, sannan ni na manta da madararta a gida. Ki bata nono kin ji Twini, idan kika yi hakan za ta san ba da gayya kika kusan kada ita ba, za ta haƙura." A can ƙasan makoshinta Munira ta amsa da to, sannan anti ta ɗaura ta a cinyar Munira cikin kulawa. Ƙirjin Munira na wani irin bugu, ta riƙe Arifa a jikinta ta fara feeding ɗinta. Cikin ƙanƙanin lokaci Arifa ta fara bacci. Munira ta zuba mata idanu tana zub da hawaye, tabbas ta lalata rayuwarta da ta ‘yarta. Ita ma Muniran baccin ne ya fara ɗaukar ta domin likita ya yi mata allura. Ta ce, "Tuwini, dan Allah kar ku bar Yusuf ya zo, ba na son ganinsa." "Ba zan bari ba Tuwini, ki kwanta ki huta." Tana kwanciya Hidaya ta ajiye Arifa a gefenta, sannan ta fita ta sami Yusuf a tsaye. Wani mugun kallo ta watsa mishi ta ce, "Ta yi bacci, ka iya tafiya, ka dawo wani lokacin." Tana zuwa ofis ɗin likita ta samu baba a zaune a ofis ɗin suna magana. Sai yanzu ta tuna tare da baba suke, ta ji gabanta ya faɗi. Me likita yake sanarwa baba? Da wace fuska baba zai fahimci abin da yake damun Munira bayan irin bijirewar da ta nuna mishi? Idan baba ya amshi lalurarta ta hanyar da mama ta karɓa, ya rayuwar Twini ɗinta za ta kasance? Tsayawa Hidaya ta yi tamkar mara gaskiya tana kallon ƙasa. Kujera likitan ya nuna mata ya ce, "Abin da ya sa na kira ki shine na ga ke kaɗai ce take sakewa da ke, kusan zan iya cewa ke ce ke controlling ɗin emotion ɗinta yadda ya kamata. Ki dinka saka idanu a kanta shan magunguna, domin na lura kamar ba ta shan su yadda ya kamata. Kuma sati guda kenan da admitting ɗinta, babu wani sauyi sosai tattare da ita. Ta samu breakdown sau uku kenan. Idan tana samu a jere a jere haka zai iya worsening. Za mu yi iyakar ƙoƙarin mu ma, sai dai ki saka idanu a kanta." "Ok, insha Allah doctor, amma ina zuwa makaranta bana samun shigowa kullum. Tunda haka ne zan dinga zuwa kullum ko dan ta sha maganin." Sallama suka yi, suna fitowa baba ya dafa kanta ya ce, "Allah ya yi miki albarka Hidaya, amma tun yaushe wannan abin ke faruwa babu wanda ya sanar da ni daga ku har iyayenku? An ce min Munira ta kwanta a asibiti, amma duk tunanina matsala ce ta haihuwa, ashe babban matsala ce kuka ɓoye min Hidaya." Kanta a ƙasa ta ce, "Baba, wallahi ba laifina bane, mama ce ta ce ba ta so ka san abin da ke damun Munira shi yasa." Jinjina kai yayi ya ce, "Menene mafarin matsalar? Wacce irin damuwa Munira take da ita har ta zamo mata ciwo?" "Baba, Yusuf ne." Tiryan tiryan Hidaya ta jero abin da ya faru tsakanin Munira da Yusuf ta faɗa wa baba. Jinjina kai baba yayi ya ce, "Kin ga abin da muke ma yar uwarki gudu amma ta kasa ganin haka. Duk soyayyar da aka gina ta a turbar shaiɗan ƙarshen ta baya kyau. Ni da iyayenku da a ce irin wannan soyayyar muka yi da yanzu ba za mu zauna lafiya ba. To amma ta taƙaddara kenan, domin yar uwa ba ta jin bari tun ba yanzu har sai ta ga abu ya faru akan sannan take fahimtar ba abin da ya kamata bane." Shiru Hidaya ta yi tana duba maganar baba, tabbas abin da Da ya faɗa gaskiya ne, domin lokacin da suna secondary school yadda ta hana Munira kwalliya bata ji ba, sai da aka wulaƙanta ta gaban student sannan ta gane. Matsatsin kaya da take da ɗinkawa, Hidaya da anti har baba sai da suka ce ta daina, bata ji ba har sai da ta fita siket ɗinta ya yage a titi sannan ta rage ɗinka matsatsin kaya. Ta so hana ta driving ɗinta bata ji ba har sai da suka yi accident. Ga kuma auren Yusuf da shi ma bata ji bari ba, ga abin da ya kai ta. Wani irin taurin kai ne da ita. Dariya baba yayi tamkar ya karanci tunanin Hidaya ya ce wannan taurin kan nata sak na uwarta ne, babu abin da ta bari lokacin da ta haifi yayyanku sai da ta hana ta nuna su ga jama'a saboda yadda ake tanka su, bata ji ba har sai da lalura ta faɗa musu. Na zo auren mahaifiyarku ta dinkata da min hankali, bata gane kuskure take ba sai da Hafsa ta shigo gidan ta zo tana wulaƙanta Hafsa, ina mata magana ba ta ɗauka ba, ƙarshe ita ta ƙare da jin kunya. Ga kuma Munira wadda daga ni har mahaifiyarku babu irin shawarar da babu bata ba, irin tarbiyyar da take ma Munira, amma bata ɗauka ba sai a yanzu da yarinyar ta janyo ma kanta ciwo. Hidaya ɗago kanta ta yi ta kalli baba ta ce ka yi haƙuri baba, bata san abin da zai faru kenan ba, da bata kai kanta ba, kar ka yi fushi da ita irin yadda mama ta yi dan Allah. Girgiza kai baba yayi ya ce ba fushi nake da ita ba Hidaya, kawai ina jin rashin daɗi ne akan haka. Ku biyu Allah ya bani mata sai mazaje rututu ga su nan, ina so na inganta rayuwarku amma tun kuna ƙanana rayuwar ‘yar uwarki tana nema ta salwanta. Na san kina ƙoƙari a kanta, ki ci gaba kin ji, Allah ya yi muku albarka duka. Ni zan tafi, idan ta farka sai ki kira ni a waya, zan dawo domin babu inda zan fita. Dafe kai Hidaya ta yi ta ce ai ni ma baba bin ka zan yi saboda ina da test gobe, zan je na ɗan taɓa karatu kafin an jima mu je mu faɗa wa anti idan ta farka ta kira mu. Bata jira baba ya amsa ba ta ja hannunsa ta yi gaba. Binta yayi yana dariya ya ce kar da yake kada tsohon ƙashi. Ɗakin suka shiga da sallama a hankali anti ta kalle su tana murmushi duk da ba ta furtawa amma tana matuƙar alfahari da Hidaya, sannan tana jin daɗin yadda alaƙar su take da baba. Duk da kasancewar ta mace babu wanda yake da kusanci da baba a cikin 'ya'yansa kamar ita. Hidaya tana da fawa da duk wata buƙata da ka san baba zai yi rejecting, in dai ka biyo ta hannun Hidaya to tabbas zaka samu abin da kake so. Duk wannan ba komai ba ne face ribar biyayya, haƙuri, kau da kai da kuma fahimta da take da ita. Leƙa fuskar Munira baba yayi sannan ya ce za ta jima tana baccin nan ne? Eh, tana jimawa gaskiya, idan aka mata irin wannan allura tana kusan awa 8 ko 10 bata farka ba. Ya danganta da. Murmushi baba yayi ya ce to masha Allah, ke ma ya kamata ki taso mu je gida ki huta kafin ta farka. Girgiza kai anti ta ce Alhaji idan na tafi ta farka ko kuma Arifa ta farka zan zauna, ku tafi kawai. Baba bai mata musu ba ya ce to shikenan za mu je, idan ta farka ki kira mu. Suna isa gida kai tsaye Hidaya part ɗinsu ta nufa, baba kuma ya nufi part ɗin mama. Hidaya na shiga ta zube kan gado ta lumshe idanunta, gajiya na lulluɓe ta, ga test da za ta yi gobe sannan ga komawar da za su yi asibiti. Gyaran murya Zainab ta yi daga gefenta ta ce ki samu ki bacci ki huta, an jima kika farka duk abin da za ki yi sai ki yi shi, ina kallon girarki sai rawa take alamun tunani kike. Murmushi Hidaya ta yi ta ce baccin nake ji amma ina da test mai zafi ne gobe. Tsaki Zainab ta yi ta ce ke da kike karatu a awa 2 ki yi ki gama shine kike wannan magana, kin ga ki yi baccin ki ki huta saboda a haka ma karatun ba zai shiga ba, ana la'asar zan tashe ki. Hidaya bata amsa ba, tuni baccin gajiya ya ɗauke ta. Baba kuwa yana sallama fat ɗin mama ya same ta zaune da wata mata sun baje kayan mata a gaba. Hira mama take cike da fara'a babu alamun damuwa a fuskarta tamkar ba 'yarta ce kwance a asibiti ba. Wucewa ya yi suka gaisa da mai kayan ya shige ɗaki yana jin mama tana cewa ai kuwa kin ga duk gyaran nan na bayan haihuwa bata yi shi ba saboda bata da lafiya, amma tun da sati na gaba za su koma gida, kin ga wannan kayan tun da kin ce suna da saurin aiki idan ta je gidanta sai ta fara gyaran. Washe baki matar ta yi ta ce Hajiya aikin san kayana babu na banza a cikin su. Ke shaida ce, ina tabbatar miki ko na kwana 5 ta sha za ta faɗa miki daɗin sa, ki ce na zo a daidai. Girgiza kai baba yayi cike da takaici ya shige ɗaki yana jiyo mama tana ciniki da matar akan zata bata 35,000 na kayan da ta kawo mata. Sai da ya ji matar ta tafi sannan ya fito ya kalli kayan da mama ta baje a gabanta ya ce menene wannan? Haɗe kayayyakin ta yi a gefe guda ta ce sannu da zuwa Alhaji. Shirin komawa Munira nake yi ne tunda an ce sati 2 za ta yi a asibitin, tana dawowa sai ta wuce gidanta. Dan zaman nan ba son sa nake ba, shine na dan saya mata kayayyakin gyara. Zama baba yayi yana danne zuciyarsa ya ce Kaltume kin san kuwa halin da yarinyar nan take Ciki tsittai tana kallon gefe. Baba ya ce, yarinyar nan na same ta a yanayi marar daɗi. Likita ya sanar mana idan har ciwon nata yana gaba-gaba haka tabbas za ta iya shiga hauka na gaske a ƙanƙanin lokaci, amma kina nan kina tunanin saya mata kayan gyara saboda ta koma gidanta. Kina sane da tushen matsalar ta shine aurenta? Cikin sauri mama ta ce, babu abin da na sani Alhaji, domin ni bata faɗa min komai ba. Kuma Alhaji kai shaida ne, yaran nan na son junansu, kawai dai cuta ce daga Allah kuma shine maganinta. Idan ta je can ma ai akwai asibiti. Ba na son zamanta domin har mutane sun fara maganganu a kai. Fata na Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya yi riko da aurenta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.